Kai ina, ba zan bi ta wannan hanyar ba. Wannan tunanin bai yi ba sam. Doctor, doctor, ya jikin mijina, ya jikin shi?
A gaskiya sai dai ku yi haƙuri. Allah ya masa rasuwa.
Ni ce sanadiyar mutan mutum. Da Allah ku tafi da ni a hukunta ni ko zan sa wani da cikin zuciyata. Ku tafi da ni a hukunta. Ni ce sanadiyar mutan mutum. Da Allah ku tafi da ni a hukunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna.
Wannan abin shi ne dama abin da ake buƙata. Kuma kowane lokaci idan aka ce yau gashi yara sun ga junansu suna so kuma sun yarda da juna, to ba abin da iyaye kamata su sai su samu albarka. Ko ba haka ba? Yawwa. Kai Hafiz, abin da nake so ka yi min ba, ka turo min da wato magabatanka. Ka fahimta ko? Wani yarinya Aisha na riga na fahimci inda hankalinta ya karkata. Ni kuma a matsayina na mahaifinta na yarda da irin nata tunanin da kuma zaɓin da ta yi. Da haka ka turo min mahaifanka magabatanka mu zauna da su mu tattauna. In ya so da abin za a gabatar sai a gabatar. Ko ba haka ba Hajiya? Akwai wani abu da za ki ƙara musu ne ko kuwa dai?
Alhaji, ai ka gama magana. Ba abin da zan ce sai dai in ce Allah sanya alheri. Allah ya ba su zaman lafiya.
Amin, amin.
Allah ya musu albarka.
Babu kuma ya fi su. Tashi ka ce. Eh, ka tura magabatan naka. Eh, ba da Allah ya albarka. Aisha ki je ki raka shi. Je ki raka shi. Wato Hajiya, shi irin wannan kullum dama ba abin da ya rage wa iyaye sai su yi wannan. Haji Musa ba?
Alhaji Musa kenan.
Ina gajiya?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. To ai irin wannan al'amarin ai da ba sai ka zo da kanka ba.
Sami ku lafiya.
A matsayin ka na mutum mai kima da girma in ka aiko duk abin da za ta tattauna za ta tattauna ko ba sai ka zo ba. Eh.
Alhaji Musa kenan. Ai ba kowane waje ake tura wakilci ba.
Wani zan zuwa da kai yafi.
Gaskiya ne.
Kuma kamar gida irin wannan mai girma, ai ya girman da za ce na tura wakili. Ni ya dace na zo da kaina.
To alhamdulillah, wannan babu komai. To amma to yanzu ya ake ciki?
Eh to, a maganar dan wajena ne Hafiz da yar wajenka Aisha.
Eh, gaskiya.
Ya gaya mun cewa sun fahimci junansu.
Eh, gaskiya ne.
Kuma har an kai matsayin da ka ce ma ya turo wakilansa.
Eh, wannan gaskiya ne.
Shi yasa na zo magana auren da kaina.
Wannan gaskiya ne. Ni nace da shi ya turo da magabatansa mu zauna mu tattauna kuma mu ga da za mu daura lamarin. Yarinya ne na riga na bashi. Ko ba haka ba? To amma dama abin da ya rage kawai zai turo magabatansa a zauna a tattauna.
To, alhamdulillah. Muna godiya. Allah dai saka da alkhairi. Allah bar zumunci. To yanzu kamar yaushe kake gani ya dace da masa ranar auren?
Ai tun da ka riga ka zo kaga sai ni daga gare ka kenan, yanzu me ya kamata a yi?
To ai ina ganin cewa kamar wace rana da ya kamata mu sa ranar bikin.
Maganar sa rana kuma ai Allah.
Aisha na.
My dear, ina kuma za ka tafi haka tun da sassafe nan ka ci wani uban gayi?
Ofis zan je mana, kada ki manta da magana da muka yi da ke.
A wai dama my dear da gaske kake yau za ka koma wurin aiki?
Ƙwarai kuwa, ai mun cinye hutun amarcin namu.
Ni gaskiya wannan hutun bai ishe ni ba. Ya kamata a ce ya fi haka.
Aisha sarkin wayo. To ya zan yi? Ai iyakacin abin da aka tsara mana kuma kin ga ban isa in zarce hakan ba.
A'a kaga, kawai ka zauna gida. Idan an tambaye ka, kawai ka ce baka zaci hutun ya ƙare ba. Kaga sai ka kawo wani excuse a ƙara mana hutun ko?
Sarkin wayo. To ai wannan plan din naki ni kaina tun last week ya kamata a ce na koma office amma na aikata hakan. Kin ga kuma ba ni da wata dama da zan aikata abin da ya fi haka.
Amma gaskiya my dear ban ji daɗi ba gaskiya.
To ban da abin kiya za mu yi. Kin san fa sai dai mu yi ta haƙuri fa, wata rana sai labari.
To shi kenan, tunda ka matsa sai ka je wurin aikin nan.
Eh.
Sai ka dawo kuma ka kula min da kanka.
Dan Allah. To ni ma zan tafi, ki kuma kula min da kanki.
To shi kenan. Ina jakar taka?
Tana ɗaki da kuma. Ai sai kin raka na mota. Ramlat. Wa baki izinin ki shigo mun ofis?
Au, dama in za a shigo ofis ɗinka har sai an nemi izini a gun wasu?
Ramlat, da Allah kin ga da Allah. Ya kamata ki gane cewa da yanzu da da ba ɗaya ba ne ba, akwai bambanci, kin ji?
Ƙwarai kuwa, ni na san yanzu da da ba ɗaya ba ne, akwai sauyin zamani da yanayi.
Ba haka nake nufi ba, ina nufin ki gane cewa yanzu ina da aure. Ya kamata duk abubuwan da muka yi a baya, da Allah da Annabi mu haƙura haka, kin gane? Mu bar shi haka, bana so.
Hafiz kenan, a tunaninka zan haƙura in ƙyale ka ne? Ai yanzu aka fara wasa somin girki.
Da Allah kin ga, idan baki da wata magana mai muhimmanci, da Allah ki tashi ki fita daga ofis ɗin nan.
Dama ba komai ba ne, na zo ne in ganka, kwana biyu ban saka a idona ba. Abu na biyu kuma in taya ka murnan auren da kai, Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin amin, na gode na gode, za ki iya tafiya yanzu, kin ji?
Ni kake kora a ofis ɗinka Hafiz?
Kar ka manta ni ce Ramla. Ka sha faɗa min cewa ni taka ce.
Nake cewa tawa ce ki? Da kenan malama, ai yanzu labarin ya riga ya canja. Labarin ya canja, kin ji?
A tunaninka labari zai sauya a cikin sauƙi haka? Yanzu aka fara wasa somin girki. Ba gudu ba ja da baya, ina kan bakata.
Aka fara. Allah ya tsarga ta dina daga saran shuka, Allah ya sauƙi. Kin yi gabas na yi yamma malama. In kina gaya min wani abu, sai ki zo ki sani ma duk abubuwan da ya kamata ma na yi ma. Kai. Ko so yaushe zaki fahimce ni ba? Kin kasa amincewa da ni. A ce farin cikin da nake nema a gurinki ba zan samu ba. Me yasa yake min haka?
Duk duniya ka san babu wanda nake so sai kai. Amma abin da kake nema a wurina ya yi tsauri da yawa. Ya tsallake iyaka, gaskiya ba zan iya baka ba har sai sanda aka kulla igiyar aure tsakanina da kai.
To ban da abinki. Ni fa ne miki da muka yi maganar nan da ke nace da zarar mahaifina ya dawo zan sa su turo eh. Kwana nawa ne ya dawo sai in sa shi su zo a yi maganar nan.
To ai shi kenan ma, ashe ma ya kusa. To ai sai kai haƙuri har lokacin da aka ɗaura igiyar auren. Ko?
Ni gaskiya ba zan iya ba, gaskiya ba zan iya ba. Na gaya miki wannan abin yana da matuƙar muhimmanci a tattare da mu eh. Wannan abin yana da muhimmanci a tare da mu, zai ƙara mana danƙon soyayya.
Dan Allah dan Annabi Hafiz, kar ka ci amanata, ka guje ni, ka ƙi aure na. Ka san babu wanda nake so sai kai. Duk duniya ban taɓa sanin ɗa namiji ba sai kai. Amma kar ka guje ni watan wata rana.
Haba Ramlat, dan Allah, wannan wace irin magana ce? Idan na haka ai na zama butuli kenan. Kin ga, ki kwantar da hankalinki, in dai ni ne, ni naki ne. Kuma wani abin da muka yi ai shine zai ƙara danƙon soyayya a tsakaninmu har lokacin aurenmu.
To shikenan, tunda haka kace, Allah ya sa za ka iya riƙe amana.
Alƙawari kaya ne kuma na ɗauka. Menene kuma? Eh? Ramla, Ramla.
Katin auren Hafiz kuma? Ya Hafiz zai min haka? Daman ba so na yake ba, yaudara ta yake yi.
Ai dama na gaya miki. Na ce miki ki kiyaye maza. Maza ba su da tabbas. Namiji hankaka ne, gaban safari bayan baki.
To wallahi tallahi sai na ɗau mummunar mataki akan Hafiz. Wallahi tallahi ba zai taɓa yaudara na ya tafi ba, sai na ɗau mummunar matakin da shi da duniya za su tabbatar da cewa na ɗau fansa a kansa.
Me za ki yi? Ni dai na san baki da ikon hana wannan auren. Baki da ikon da za ki sa Hafiz ya fasa auren Aisha ya da ya aure ki.
Ba wannan ba, wallahi ni dai na san zan ɗau mataki akan Hafiz wanda sai na nuna masa cewa ni 'yar halacce, bai isa ya yaudare ni ya tafi ba.
To, Allah ya sa dai ki iya ƙarasa cika burinki, ki ma rabin abin da kika faɗa. Dan na san ba lallai ki iya ba.
Ai ba rabi ba, duk abin da na ɗau alkawari a kai wallahi sai na cika shi. Sai na nuna masa cewa ni 'yar halacce.
Na hawa ido, Allah ba da sa'a.
Ramlat, me ya kawo katin ɗaurin aure na hannunki? Me ya shafe ki da shi?
Ban gane ba, me kake faɗa? Kamar ya bai shafe ni ba, wannan wace iriyar magana ce?
Abin dai da kunnen ke ji shi nake gaya miki. Idan kuma kina so in maimaita ki sai in maimaita miki.
Dakata Hafiz, kunne na ya gaji da jin irin waɗannan baƙaƙen kalamu daga bakinka. Daman ba so na kake ba, yaudara ta kake yi, kake mun ƙarya? Daman burinka ka cimma buri ne a kaina? Ka cuce ni Hafiz da ka shigo min da wannan mummunan ƙuduri a cikin rayuwata.
Ki haƙuri Ramlat, ban shiga rayuwarki da ƙudurin na ɓata miki ba. Kin san an ce matar mutum kabarinsa. To ni kaina na so na aure ki amma Allah bai ba.
Ba wani can, daman ka shigo rayuwata ne don ka yaudare ni ka cimma burinka.
Ba haka ba ne wallahi Ramlat, da farko na yi niyyar na aure ki amma Allah bai kaddara ba. Ya kike so na yi? Matar mutum kabarinsa fa, mutum baya tsallake matar da zai aura.
Tabbas matan mutum kabarinsa, amma sai dai kai mu ce matan mutum ajalinsa. Kai har ka isa ka ci bilis? To wallahi tallahi baka isa ba. Wallahi sai na ɗauka mummunar mataki a kanka.
Kai Allah malama da Allah. Me yasa ki gaya mun haka? Ya ina lallaba ki amma ki saduda, kin ki saduda. Tsoron ki nake ji? Sai wani ta jijiyar wuya kike yi? A? To bari ki jin gaya miki na ci bulus kuma bari ki na yi miki nisa wallahi.
Ƙarya kake Hafiz. Wani nisa ka mun? Billahi lazi babu mai raba ni da kai sai mutuwa.
Kin ga malama da Allah, ku tafi da kawai da Allah.
Zan fice maka daga ofis, amma daɗinta ma kowa yana da ofis, kar ka manta. Fita daga ofis ɗinka ba shine fita daga rayuwarka ba.
To tunda ana auren dole sai ki zo ki sa sai mun yi da ke. Zancen banza kawai. Kin ga kina mutane wani.
A'a, haba Aisha na, gaskiya nake faɗa miki mana. To me riba ta idan na miki ƙarya? Hmm? Ki yadda da ni mana. Haba Aisha, dan Allah, me kawo wannan magana? Na fa riga na faɗa miki cewa ke kaɗai ce tawa. Bana ganin kowa idan ba ke ba. Aisha kenan. Dan wutar ba sarauniyar masu kishin duk duniya. To shi kenan, sai na dawo, sai na dawo, sai na dawo. Ki mun farfesun nan, kin ji? To sai na dawo.
Ramla, lafiya? Wannan wani irin abu kika min haka? Ni na ɗauka zan zo in tarar da ke a cikin ruɗani da tashin hankalin da ya fi haka?
Haba ƙawata, tunda kika ji na miki wannan kira na gaggawa, ke ma kin san akwai labari.
To me labarin? Gaya min in ji.
Ƙawata, Hafiz yana nema ya karya alƙawarin da ya ɗauka a kaina. Ɗazun da safe na je ofis ɗinsa domin in taya sa murnar auren da ya yi. Har muka zauna muka tattauna, daga ƙarshe na gano haka. Wai Hafiz ni yake kora daga ofis ɗinsa, wai in fice in bar masa ofis.
Kora kuma? Tabdija.
Yanzu ƙawata, wani tuggu za mu shirya masa?
Banni da shi. Ai in ya san wata bai san wata ba.
To ƙawata, yanzu wani tuggu za mu shirya masa?
Sai na ɗana ma Hafiz tarkon da sai ya da baibaye shi. Sai na nuna Hafiz cewar ya yi kuskuren shigowa cikin mu da ya.
Gaskiya ƙawata, ina ji take my bestie. Kanki na ja, akwai ki da ka solution cikin ƙanƙanin lokaci.
Ya isa haka, kar ki sa kaina ya dinga hayaƙi.
To yanzu faɗa min, ba ni labarin abin da kika shirya masa.
Kawo kunnen ki ji. Allah.
Wai ka san mene, Hafiz? Wallahi da a ce ka ɗauki tsawon lokuta baka dawo cikin gidan nan ba, sannan kiran da nake maka baka ɗaga ba, da sai dai kawai ka gani wurin ma'aikatan ku.
To saboda me?
Saboda tsananin son da nake maka, sannan kishin da nake a kanka.
Allah sarki, Aisha kenan. Aisha, kamar baki yarda da ni maganar nan da na faɗa miki ba. Na faɗa miki cewa ke tawa ce kuma ni ma naki ne ni kaɗai. Ya kamata ki yarda da wannan magana.
Ni ma dai wallahi ban sani ba, Hafiz. Mafi lokuta idan ba ma tare da kai, sai in kama mugayen tunani a kanka. Zuciyata ma har ingiza ni take cewa yanzu haka kana can kana cin amanata.
Aisha, wannan shirin shaiɗan ne, kin ji? Duk lokacin da kika ji zuciyarki tana raya miki irin wannan maganganun, to ki yi watsi da shi, tana faɗa miki ƙarya ne. Kin ji?
Haba Hafiz, ya za a yi in san haka tunda gaskiyan ba a kan goshinka aka rubuta ta ba. Kawai ni dai abin da nake so da kai, ka riƙe min amana, ka riƙe gaskiya. Saboda duk lokacin da wani abin zai shiga tsakanina da kai, idan an duba gaskiyar za ta iya wanke ta.
Kar ki damu, insha Allah zan riƙe miki amanar ki hannu biyu.
To shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Ka ci abincinka mana, kar ya wuce.
Ki ba ki ci ba?
Ba zan ci ba, sai dai in baka a baki.
Ya ki ko?
Lafiya? Daga ina?
Suna na Ramla Kabir, wurin Hafiz na zo, Allah ya sa da yana nan.
Hafiz kuma? Lafiya, daga ina kike kuma me dalilin ki na zuwa neman Hafiz?
Wonderful. Gida yayi lalle Hafiz sai da ya cimma burin mafarkin da ya daɗe yana yi na mallakan gida irin wannan. Tsarin fentin da tsarin kujerun duk ɗaya irin wanda Hafiz yake so. Lalle gida yayi ba ƙarya.
Baiwar Allah, wannan wani irin munanan kalamai kike faɗa min wanda baya da amfani?
Oh, sorry, amaryanmu. Ina yaba kyawun gidan namu ne da tsarin. Shi yasa.
Dakata malama. Ba labari na ce ki faɗa min ba. Kawai ki gaya min me ya haɗa ki da Hafiz? Menene alakar ki da shi? Kuma me ya kawo ki cikin gidana? Shi kawai na ce ki gaya min.
To, suna na Ramla Kabir, kamar yadda na faɗa miki a farko. Ni ce wanda Hafiz ya fara soyayya da ita kafin ya haɗu da ke. Bayan ya haɗu da ke sai labari ya sauya. Ya min alkawarin in yi haƙuri in zo daga baya. Shi ne labarin.
Wannan shi kawai nake so na ji tukunna.
Ina fatan da ya faɗa miki irin abubuwan da yake so. Ke bari ma in gaya miki, idan kin dafa mai abinci in bai mishi ba, gidana yake zuwa ya ci ya sha ya gwangwaje.
A ranka daɗe, wato mu ba mu da ikon hukunta Aisha a hannunmu, domin kotu ce take da wannan damar. Mu aikin mu bincike ne, idan ba mu same ta da laifi ba sai mu sake ta, in kuma mun same ta da laifi sai mu miƙa kotu, ita ke da damar hukunta ta.
Zancen ma fa a ce ba ita ce ta kashe Hafiz ba bai taso ba DPO. Ita da kanta ta yi ƙirarin cewa ita ta kashe shi. Da haka abin da nake so kawai a rubuta takarda a tura ta kotu.
Ranka daɗe kenan. Wato kamar da nake da nuna ma, still mu dai bincike ne namu. Don bata furta mana ma da bakinta cewa ita ta kashe shi ba, amma ta faɗi cewa ita ta sanadiyar mutuwarsa. To muna nan muna bincike mu ga wane abin da ne biyo baya tare sanadiyar kashe shi.
Abin da ke so da kai DPO, ba fa za ta furta cewa ita ta kashe shi ba. So ta san cewa idan ta furta cewa ita kashe shi, ta san hukuncin da zai bai mata, ita ma kashe ta za a yi.
Anyway, yanzu abin da za a yi, a ɗan bamu lokaci mu ga meye binciken namu zai zo don mu tabbatar da gaskiyar al'amarin.
To da Allah DPO a taimaka a yi binciken don a gano gaskiyar al'amarin.
To shi kenan, ba da.
Na gode. Thank you very much.
Huta lafiya.
Madalla. Sai mun yi waya.
Malama Aisha, me yasa kika kashe mijinki Hafiz? Kuma me yasa kika ɗauki kashe shi a matsayin ɗaukar fansa?
Yallaɓai, wallahi ba ni na kashe shi ba, ni dai ce sanadiyar mutuwarsa.
Kamar yaya ke ce sanadin mutuwarsa? Wanda duk ya sanadiyar mutuwar wani, to fa kamar shi ya kashe shi.
Ni yallaɓai, ni ce sanadiyar mutuwar Hafiz, amma ba ni na kashe shi ba.
Malama Aisha, har yanzu ban fahimci inda maganar ki ta dosa ba. Ko za ki yi mana cikakken bayani don mu fahimci me kike nufi kuma ina kika dosa?
Bayan aurena da Hafiz, ba mu daɗe ba muka fara samun matsala tsakanina da shi. Hakan ya faru ne bayan zuwan Ramlat Kabir gidanmu, wacce zan iya kira da tauraruwa mai wutsiya. Tun da ta zo gidanmu muka fara samun matsala da Hafiz. Wannan shine abin da ya faru.
Aisha, me faru?
Ka fice min daga cikin ɗakin Hafiz, ka fice, ba na son ka.
Haba Aisha, bai kamata ki yanke min hukunci akan abin da ban san na aikata ba.
Na ce ka fita daga cikin ɗakin Hafiz. Ka fita daga cikin ɗakin, ba na son ganin ka ko?
Aisha, ya kamata ki saurare ni. Amma bai kamata.